Abin da zan ce dai ba wani dogon bayani zan yi ba ko wani abu. Ana ta taƙaddama akan faruwar wannan abin. To duk da dai ta amsa ita ta aikata wannan abin a asibiti kamar yadda aka faɗa a wata majiya. Daga baya kuma sai muka ji canjin magana a wata majiya. To ko ma dai me lauyoyi za su gaya miki don ki canja ra'ayinki, wato ke Maryam, abin da za ki duba kawai ki duba tsakaninki da Ubangijinki. In ke kika yi ki amsa, rayuwar duniyar nan gaba ɗaya shekara nawa ne, za ki je ki tadda mahaliccinki. Amma kina tunanin ba wani wanda ya gan ku sanda abin ya faru? Akwai CCTV ɗin Ubangiji wanda full HD ne, baya ɓoye abin da aka yi. A ranar alƙiyama za a nuna shi. Gara ki amsa laifinki, a miki hukuncin da ya dace, ki samu ki gama da duniya lafiya. Tunda rayuwar duniya ma nawa ne, kin jima da yawa a duniya, a ce ki ƙara shekara 50 nan gaba. Tunda dai rayuwar dai ba ta wuce dai arba'una au kamsuna a yanzu, ba a ma kai sittuna au saba'una ba ma. Aƙalla yanzu ki ce kin ci 30, nawa ya rage miki? Mutum ya amsa abin da ya aikata, akwai kuskure ne ke riga kin yi shi. Ki yi nadama, ki tuba ga Ubangijinki, wanda a yanzu ma ke kanki kin riga kin shiga cikin nadama. Ni abin da zan ce kenan game da faruwar wannan abin a matsayina na mai kula da wannan tasha ta Twist Empire. Kuma ina kira ga mutane da wanda suka kalli wannan bidiyo ɗin, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing ɗin wannan tashar tamu domin samun abubuwa da yake gudana yau da kullum.